Har zuwa Laraban nan, babu tabbaci akan ko wane ne ya yi nasara a zaɓen shugaban ƙasa a Amurka tsakanin Joe Biden da Shugaba Donald Trump. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi wani jawabi a fadar White House da safiyar Laraba, inda ya bayyana samun nasara a zaɓen ƙasar, ya kuma ce zai je kotun kolin ƙasar don ya yi ƙoƙarin hana ƙidayar kuri'u. Firayim Ministan Habasha Abiy Ahmed ya ba sojojin ƙasar umarnin su sa kafar wando ɗaya da gwamnatin yankin Tigray a ƙasar bayan wani mummunan hari kan sansanin soja da ya ce gwamnatin yankin ta kai. Gwamnatin Ivory Coast ta zargi shugabannin adawar ƙasar da cin amanar ƙasa bayan da suka sanar da kafa wata gwamnati don nuna rashin amincewa da nasarar da Alassane Ouattara ya samu a zaɓen ƙasar. A karon farko, Belgium ta samu raguwar adadin masu kamuwa da COVID-19 a duk mako cikin watanni. Wata alama ce da ke nuna sakamako mai kyau a yaƙi da annobar.